Layin 'ya'yan gidan manzon Allah, annabi ne ya faɗa. Me ya ce? Hadisi ne, ba wai ni na kirkira ba.
Inna masal ahli baiti fikum.
A'a, ba ma wannan ba. Ga hadisi mai sauƙi da ya ce ku tarbiyyantar da 'ya'yanku kan san abu uku. Menene na farko? Hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi. To su ne fa. Wa qira'atul qur'ani. Alqur'anin da ake ta karantawa bai kai 'ya'yan annabi ba. Dan da ya fi su shi za a sa biyu. Daga manzon Allah sai su. Haka annabi ya faɗa. A rage kiɗan nan yayi yawa. Wancan kiɗan ba wancan layin da ka rage. Haka manzon Allah ya faɗa. Dan haka dole a dinga sanarwa in an zo gun maulidi, ‘'ya'yan annabi suna da muhimmanci. A dinga ba da maulidi da za a dinga faɗar ‘'ya'yan manzon Allah. In kuma ba a yi ba, duk inda muka je mu za mu faɗe su. Sallah ba ta cika, wannan da sallah ba ta cika sai an sa ‘'ya'yan nana, dole sai ka sa ‘'ya'yan nana.
Assalamu alaika ya nana, ya nana, ya nana.
Assalamu alaika Rasulallah.
Assalamu alaika Habiballah.
Annabi ga wani lambar guda da irin ka ce mun zo zauna, ce Usman zo zauna.
Assalamu alaika ya nana, ya nana, ya nana.
Ya Mahamuda, ga ni da ke, ina son yi miki wani take cikin inuwar ki na so na kuke, ki karɓi abin da na zazzana. Ya ta daban daga jiki daban, komai da Rabbi ya baki daban, mijinki daban, ki daban, zubin ki daban, yanayin ki daban, ƴaƴan ki daban, yanayin ki daban, tsayuwar ki daban, zaman ki daban, bayin ki daban, abban ki daban, daban ta daban, a daban ta daban, ta daban ta daban ta daban ta daban ta daban ta daban ta.
Assalatu wassalamu alaiki ya Fatimatu Zahra'u, tsokar jikin manzon Allah. Assalatu wassalamu alaiki ya ƴar gidan manzon Allah, babanki annabin Allah, mijinki sadauki, babanki maloniya. Assalatu wassalamu alaiki ya bintu Nabi Muhammadu Rasulullah.
Duk duniya ita ce take da wannan muƙami, ita ce ‘yar manzon Allah. Ragowar Allah ya karɓi rayuwarsu, ba wai babu wasu ba ne, amma ita Allah ya bari ta tara wa annabi zuri'a. Ga ta har yanzu akwai su, ko a nan akwai shi babu. Yabo kuma da zabar rashin yabo bai sai ana kai yaban nana ko ko a ce ce ne, ko sun sani sun take ne, ko su ga yi hasada ne, ko sun kaɗan su rage nana.
Wane su?
Wane su da aikin su?
Wane su?
Wane su da waƙar su? Wane su da rubutun su? Wane su da karatun su? Wane su su rage nana? Gaba dai, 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 duniya kiyama ku ne dai, kowa ya bar ku ya je can dai, sun a jahannama za su rana, jahannama za su rana.
Assalamu alaika ya nana, ya nana, ya nana.
Ya tilan ismin da suke ina mai nasaba kamar yake, ya ce rabbi ya aike a auren ki a Batin na ya zo, ita ce ta hau kan manzo. Bayan wata 6 na da ya zo, Allah ya karɓi cikin nana. Shekarun da ta yi 22, shekara 7 ta yi da Ali, ‘ya'yan ta biyar huɗu sura Hassan da Musu Musu Kubra, ga ƴaƴayen nana.
Ga ƴaƴayen nana, ga ƴaƴayen nana.
Ya san ya dace a mutu gari, ki murda fari talabi a gani. Ya san ya dace a mutu gari, ki murda fari talabi a gani. Kuma sai sayan da za su gani in ki sarki a gurin wannan. Sai ya dace a mutu gari, ki murda fari talabi a gani, ki kai daga da'a ya yarda da ni, ki mai izini sai ya dana sai ya Mama Aliyu Rabika ya yi Mama Aliyu hayya.
Ya sayyidina Imam Aliyu labbaika.
Farko na kira sunan Aliyu, sarki wanda shi ya fifita Aliyu. In hikima, in hikimar Imam Aliyu, in yabansa wanda kan mai sunan ka.
Salatu kanka ya alƙaidu, adadin ilimin da ka bai wa imamu, in kama wali yaya ga imamu, wanda ya sanya duniya sai da kasaninka. Bara na gari shi da mata ga Aliyu, sai ya da Fatima, sai ya da Fatima, sai ya da Fatima, sauka ga Nabiyu har da 'ya'yanta wanda sun zarce marayu, Hassan, Husaini da sauran 'ya'yanta duka. Ya Imam Ali, dan aka yi nuni ranar Gadir.
Ya ce
man kuntu maulahu to Ali ya haidar maulahu, akwai hujja so da gaya maka. Annabi ya ba mu wasiya baya biyu, Alƙur'ani da gidan Imam Aliyu. In dai muka riƙe su tabbas za mu shiryu, in muka bar fita sai. Dan haka yan uwa, ya kamata mu farka, kar da ka damu ko da me za a kira ka. Ka riƙe wasiyar ma'aiki da waƙa, riƙe alibaiti ka san alwarka. Ina son ka ya Ali,
ina son ka, neman albarkar matarka.
Ina son duka abin da ya raɓe ka, san Husaini da sauran kaɗan ganin ka. Gata na, gata na, gata na, ni kai ganin ko kama. Annabi Rabbi ya ce a zo da shi, ya sa an biya malakai su kai da shi, ya shirya walima don tarbar shi, ba a kai wa wannan kumban da shi. Ya ci kurban tashi daga kabari, shi za a ce wa ana ta tambari. Ya an biya musu ta ta kirari, ga buraka ta wa bashari, ga buraka ta wa bashari,
Ga sutura.
Ga sitira ta isa ga tenari, da kasa sa ya hau cikin isa mai kyau sai ya tashi.
Tashi waninsa.
Sai a zai sa ta ya hau cikin isa,